A wani mataki da yake ƙara janyo cece-kuce a fagen diflomasiyya, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ke nuna damuwa kan take haƙƙin addini, musamman dangane da zargin kashe Kiristoci da kuma rashin kariya ga mabiya addinai daban-daban. Wannan matakin na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana damuwa kan yadda Kiristoci ke fuskantar barazana ga rayuwarsu a Najeriya, yana zargin wasu ƙungiyoyin Musulmi na aikata kisan gilla, duk da dai bai bayyana ƙwararan hujjoji da ya tabbatar da hakan ba. A cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka, an sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ke da buƙatar kulawa ta musamman bisa dokar kare 'yancin addini. Wannan na iya haifar da takunkumi da rage tallafi ko matsin lamba na diflomasiyya daga ƙasashen yamma. Gwamnatin Najeriya dai ta musanta wannan zargi, tana mai cewa rikicin da ke faruwa a wasu yankunan ba na addini ba ne, sai dai rikici ne na ƙasa da albarkatu. Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami ne daga Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu, ya yi wa FBM Hausa fashin baki kan wannan lamari.
America kawai tana ganin dama tana da wani interest ɗinta akan Najeriya, kuma take so ta fake da wannan abun ta cire wannan rahoton. Duk da ma dai su ma Najeriya sun fito sun karyata, to amma kaga dai gwamnatin Najeriya ya kamata yanzu ta ɗauki mataki kuma ta san irin wani irin relationship take da shi tsakaninta da America. Saboda ai America ba ta da hujja a hannunta, riƙaƙƙiyar hujja na cewa abin kashe-kashen da ake yi Kiristoci ake kashewa ko kuma genocide ne against Christian. Wanne kashe-kashen ne, na wanne ne specifically? Ai shi sai ya yi magana. Ya zo North East mana ko ya zo North West mana, ya ga irin mutanen da ake kashewa da gawawwakin da ake binnewa. In ana wannan maganar, ai ba za ka kawo maganar zancen wai genocide ba. Wannan abu ne wanda yake kawai international politics ne, international interest ne suka yi waɗannan maganganu. Kuma na ganin wannan ɗin gaskiya ya kamata mutanen Najeriya da Musulmai da Kiristoci su haɗa kai. Irin wayannan abubuwan da wata ƙasa za ta kawo ta zo ta shigo da shi ciki, in ba su mai da hankali ba, zai ƙara kawo rabuwar kan mutane ne, ba wani abu ba. Amma gaskiya gwamnatin Najeriya wannan da ta rubuta ta karyata wannan abun bai isa ba. Ya kamata gaskiya ta ɗauki kwakwaran mataki da hujja ta nuna wa Amerika cewa wannan abubuwa ɗin gaskiya ba daidai ba ne. Abin da ya kamata a yi kenan.
Masana da malamai sun bayyana cewa matakin Amurkan na iya shafar hulɗar kasuwanci da tsaro tsakanin ƙasashen biyu a daidai lokacin da ake ƙara bayyana buƙata ta samun zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma a cikin gida. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.